Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyarar jaje jihar Benue a gobe Laraba. Yayin da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya Peter Obi ya caccaki shugaban ƙasar tare da cewar ziyarar da zai kai jihar Benue ba za ta wadatar ba har sai ya ziyarci jihar Neja. Shugabannin Arewa ta Tsakiya a Najeriya sun ce hare-haren da ake kaiwa na ta'addanci a jihohin Benue da Plateau ba makiyaya ba ne illa 'yan ta'adda. Yayin da gwamnan jihar Plateau ya musanta zargin sauya shekarsa daga jam'iyyar AP wato PDP zuwa jam'iyyar APC. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Talata 22 wato 21 ga watan Zulhijja shekara ta 1446 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 17 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiyya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyarar jaje zuwa jihar Benue bayan rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa wanda ya yi silar rasa rayuwar mutane da dama. Idan za a iya tunawa, a ranar Juma'a da daddare ake zargin wasu 'yan ta'adda sun hallaka mutane sama da 200 a jihar. A wata sanarwa da mai magana da yawunsa Bayo Onanuga ya sanya hannu, Shugaba Bola Tinubu ya ce zai kai ziyarar ne domin jajantawa tare da nuna alhini da kuma tabbatar da cewar an samar da zaman lafiya a jihar. Ziyarar dai ta wato na zuwa ne bayan shan suka da shugaban ya samu daga 'yan siyasar adawa. Kafin bayyana aniyar ziyarar, ya bayyana wato ya bayarwa manyan shugabannin tsaro umarni domin zuwa jihar don tabbatar da zaman lafiya, inda daga bisani ya sauya wato musanya ziyarar da zai yi ta aiki a jihar Kaduna, inda zai tafi zuwa jihar Benue domin jajantawa akan yadda lamarin ya kasance. A nan kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya Peter Obi ya caccaki shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan ƙin ziyartar jihar Benue bayan hallaka mutane da dama da aka yi a jihar. Sama da mutane 100 aka hallaka a jihar, lamarin da ya haifar da zanga-zanga. Obi ya ce rashin nuna damuwa da halin da mutane ke ciki ne ya sa shugaban ya ƙi kai ziyarar. A wata wallafa da Obi ya yi jiya Litinin, ya ce gwamnatin shugaba Bola Tinubu ba ta nuna damuwa kan halin da al'ummarta suka shiga. A cewarsa, a kwanakin baya ambaliyar ruwan sama ta hallaka mutane sama da 200 a jihar Neja, amma shugaban Tinubu bai kai ziyara jihar ba. Haka kuma ga mutanen da aka kashe a jihar Benue, nan ma shugaban bai je ya kai domin jajantawa ba. A cewar Obi, shugabancin ƙasa na son nuna kulawa kan nasara ko akasin haka. Ya ƙara da cewa abin takaici ne yadda shugaba Tinubu ke nuna halin ko in kula kan sha'anin rasa rayuka da ake samu a ƙasar, musamman ma a kwanakin nan. Obi ya bayar da misali da ƙasar Indiya bayan da jirgin sama ya faɗi, a cewarsa cikin awanni kaɗan Firayim Ministan ƙasar ya ziyarci wajen domin ganewa idonsa da kuma nuna tausayawa. Haka kuma a ƙasar Afirka ta Kudu mutane 78 ambaliyar ruwa ta salwantar da rayuwarsu, nan ma shugaban ƙasar ya ziyarci wajen tare da nuna damuwarsa. Amma a Najeriya sama da mutane 200 aka hallaka a Benue yayin da ambaliya ta salwantar da rayuka sama da 200 a jihar Neja, amma ko ɗaya shugaban bai ziyarar ba. Bayan wannan caccaka ne kuma shugaba Tinubu ya ayyana cewar zai kai ziyarar jihar Benue a gobe Laraba. A wani ci gaban kuma, Peter Obi Da ya yi wa jam'iyyar Labour Party takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023, ya ce ziyarar da Shugaba Tinubu zai kai jihar Benue kaɗai ba za ta wadatar ba har sai ya haɗa da jihar Neja. Obi, wanda tsohon gwamna ne a jihar Anambra, ya ce kamata ya yi Shugaba Tinubu ya ziyarci jihar Neja domin jajantawa kan ibtila'in ambaliyar ruwan sama da ta hallaka mutane da dama. Shugaba Tinubu ya ayyana ziyarar jihar Benue bayan kisan gillar mutane 200. Ziyarar na zuwa ne bayan shan suka daga 'yan adawar siyasa a Najeriya da suka zarge shi da nuna rashin wato kulawa ga al'ummarsa. Tinubu ya maye gurbin ziyarar aiki da zai kai Kaduna zuwa Benue domin jajantawa asarar rayuka da aka samu. Sai dai duk da haka Tinubu bai kuɓuta daga sukar 'yan siyasa ba, yayin da Obi ke cewar ziyarar da zai kai jihar Benue kaɗai ba za ta wadatar ba har sai ya haɗa da jihar Neja. Idan za a iya tunawa, jihar Neja mutane sama da 200 ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwan sama, yayin da wasu dubbai suka rasa muhallinsu. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayin kowa kan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnan jihar Filato Caleb Mutfwang ya musanta raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewar yana shirin sauya shiga daga jam'iyyarsa. Ana zargin Mutfwang na shirin barin jam'iyyarsa ta PDP zuwa jam'iyyar APC. Yayin da yake ganawa da manema labarai, Mutfwang ya musanta batun tare da cewar ba shi da niyyar barin jam'iyyarsa ta PDP. Wannan na zuwa ne bayan gwamnonin jihohin Delta da Akwa Ibom suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Ya ce ba zai ruɗu da batun mutane don sauya sheƙa ba, a cewarsa yin hakan butulcewa al'ummarsa ne. Ganin yadda masu mulki ke sauya sheƙa a Najeriya, ake zargin gwamnati mai ci na shirin mayar da Najeriya tsarin jam'iyya ɗaya. Batun da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya musanta a yayin ranar bikin tunawa da demokaradiyya a Najeriya. Ƙungiyar Arewa ta Tsakiya sun bayyana cewar hare-haren da ake kaiwa a jihohin Benue da Filato da sauran jihohi ba makiyaya ba ne illa 'yan ta'adda. A cewarsu, ƙungiyar ta'addanci ta duniya ce ke kai hare-hare a jihohin Benue, Filato da sauran jihohi. Jagoran harkokin zaman lafiya a shiyar Frank Oto ne ya bayyana haka a Abuja, wanda ya ce 'yan ta'addan na amfani da makamai domin wargaza al'umma. Ya ce babu hannun makiyaya da aka samu wato da aka sani da hannu a ciki illa 'yan ta'adda da ke shirin rusa zaman lafiya. Ya ce masu kai hari a Ba a jakuna ko dokuna suke kaiwa ba, suna kaiwa ne akan babura ɗauke da muggan makamai. Idan aka alaƙanta su da makiyaya kuwa, za su ci gaba da wargaza zaman lafiya da daidaito a Najeriya. Idan za a iya tunawa, mutane sama da 200 aka hallaka ranar Juma'a da daddare a garin Yelewata da ke ƙaramar hukumar Guma a jihar Benue, batun da ya ɗauki hankalin al'umma matuƙa. Babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya kai ziyara jihar Benue inda aka samu asarar rayuka da dama. Janar Christopher Musa ya kai ziyarar yankin Yelewata da ke ƙaramar hukumar Guma ta jihar. 'Yan bindiga ne dai suka kai hari tare da hallaka mutane sama da 100 ranar Juma'a da daddare. Ziyarar na zuwa ne bayan umarnin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan harin da aka kai. Shugaba Tinubu ya umarci manyan hafsoshin tsaron ƙasar da su tafi jihar har sai sun tabbatar da zaman lafiya. A sakamakon haka, babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya kai ziyarar jiya Litinin. Bayan ziyarar gani da ido wajen da lamarin ya faru, Janar Musa ya gana da gwamnan jihar a gidan gwamnati. Kisan mutanen dai na ya haifar da zanga-zanga a ranar Lahadi, wanda matasan suka rufe babbar hanyar Makurdi. Sai dai 'yan sanda sun tarwatsa masu zanga-zangar da suka fito a babban birnin jihar ta hanyar amfani da hayaƙi mai sa hawaye. To masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran ranar na wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir ne da na karanta, Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.